Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji ƙungiyar tarayyar Turai ta gargaɗi Isra'ila kan barazanar hana ƙungiyoyin agaji aiki a zirin Gaza saboda tsauraran dokoki. Masu zanga-zangar tsadar rayuwa a Iran sun kai hari ofishin gwamnati da kuma lalata gine-gine da jikkata 'yan sanda. A Najeriya kuwa, wani bincike da masana suka yi ya ce nan da 'yan watanni kaɗan zai iya fayyace abubuwan da ke haddasa cutar koda a jihar Yobe.
Muna ƙoƙarin duba abubuwa da yawa wanda suke iya kawo cutar ƙoda. Ruwa a angoyi da yawa da suke kaman ƙaramar hukumar Gashuwa kenan suna tare da contamination ɗin wasu abu da ake kira kamar heavy metals.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kuma gwamnati ce ta sauya ranakun hutun ma'aikata da suka koma ranakun Juma'a da Lahadi.
Ni ban san ba wani hanya suka bi da suka sa hutu. A yi aiki a Tinin, a Talata, Laraba, Alkamis, bandari a saya, a Sibti a yi aiki kuma ran Lahadi kuma ake a saya. Ka dai ni a duba a gani da yadda za a yi.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce sabuwar dokar Isra'ila da ta haramta ƙungiyoyin agaji sama da 30 gudanar da aiki a zirin Gaza da yamma da gabar kogin Jordan za ta yi tarnaƙi wajen isa ga Falasɗinawa da ke tsananin buƙatar taimako. Gwamnatin Isra'ila ta ce ƙungiyoyin sun gaza ba da cikakkun bayanan Falasɗinawan da suke wa aiki, wanda ta ce dole ta ɗauki mataki domin kauce faɗawar kayan agajin ga ƙungiyar Hamas. Shugaban hukumar agaji a Tarayyar Turai Hadja Lahbib ta ce dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya sun bayyana ƙararra cewa dole a baiwa masu buƙatar agaji taimako a duk inda suke. Sai dai Isra'ilar ta ce za ta ci gaba da shigar da agajin ta hannun waɗanda aka aminta da su, ciki kuwa har da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'ai a Iran sun ce mutane sun kai hari tare da lalata gine-gine da ofishin gwamnati a yankin Fars da ke kudancin ƙasar, kuma an jikkata 'yan sanda uku. Kawo yanzu ba a san dalilin hakan ba, sai dai wannan na zuwa ne yayin da aka shiga kwanaki 4 da fara zanga-zanga kan tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar wato riyal. A jiya Talata ɗaliban jami'o'i sun shiga zanga-zangar wadda 'yan kasuwa da masu shaguna suka fara a ranar Asabar ɗin makon da ya wuce. Babban mai shigar da ƙara na ƙasar ya ce mutane na da 'yancin yin zanga-zangar lumana, to amma kuma babu halasci kan farwa dukiyar jama'a da lalata kadarorin gwamnati da kuma haddasa rashin tsaro, kuma gwamnatin za ta ɗauki mataki kan hakan. An yi wa sojin Cambodia 18 tarbar ban girma bayan sakin su da Thailand ta yi a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu kan rikicin iyaka. A watan Yuni ne da aka kama sojojin lokacin wani gwabza fada a iyakokin ƙasashen biyu. Sojojin na ta murmushi da ɗagawa dandazon mutane hannu da kuma ɗaga tutar ƙasar su lokacin da motocin da ke ɗauke da su suka iso babban birnin ƙasar Phnom Penh. Wata mata da ke cikin dandazon mutane ta ce komawarsu gida tamkar murnar shiga sabuwar shekara ne. Cambodia da Thailand dai sun ɗauki lokaci suna faɗa da juna, musamman farkon wannan watan. To amma kuma an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su a ƙarshen mako. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin sojin Sudan ta ce za a ci gaba da barin iyakar Adre da ke tsakanin ƙasar da Chad a buɗe har tsawon watanni 3 masu zuwa domin shigar da kayan agaji ga farar hula da ke tsananin buƙatar hakan. Shugaban hukumar agaji a Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yi maraba da matakin da zai taimaka wajen ceton rayukan al'umma. Yaƙin da Sudan ta faɗa na wato na kokawar karɓar iko tsakanin sojin gwamnatin Janar Abdul Fattah al-Burhan da madugun 'yan tawayen RSF Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira da Hemeti ya janyo asarar rayukan dubban farar hula, wasu miliyoyi kuma sun rasa mahallansu, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shine aikin jin kai mafi muni a duniya.
'Yan sanda a Uganda sun ce suna tsare da wata fitacciyar mai rajin kare haƙƙin ɗan adam daidai lokacin da ake zargin gwamnati na ɗaukar tsauraran matakan karya lagon masu sukarta da 'yan adawa gabanin zaɓen watan gobe. Hukumomi dai sun ce za a gurfanar da Sarah Bireete gaban shari'a, wadda lauya ce da ke jagorantar ƙungiyar masu sanya ido kan zaɓe, to amma kuma ba su bayyana kan wani laifi ake tuhumarta da shi ba. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi hukumomin Uganda da gallazawa 'yan adawa da magoya bayan su. Kusan shekaru 40 kenan da shugaba Yoweri Museveni ke mulkin Uganda, kuma yana neman wa'adin mulki a wannan karan ma a zaɓen watan Janairu mai kamawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Suma da yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila sun kwaji a labaran duniya, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi gargaɗin barazanar Isra'ila ta hana ƙungiyoyin agaji a zirin Gaza zai janyo naƙasu a ceton rayukan farar hula da ke buƙatar taimako. Sama da ƙungiyoyin agaji 30 na cikin barazanar dakatar da ayyukansu a Gaza sakamakon tsauraran dokokin yin rijista da Isra'ila ta bullo da su, wanda za su fara aiki daga gobe 1 ga watan Janairun 2026. Ga rahoton Abdu Halilu.
Babban jami'in kula da lamuran jin ƙai na ƙungiyar Tarayyar Turai ya sanar da cewa sam ba za ta taɓa saɓuwa ba. Ba za a iya aiki take yanke ba da dokar da Isra'ila ta tsara gaba da cewa sai ƙungiyoyin agaji sun yi rejista. Ganin yadda lamura za su kasancewa daga gobe ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026, za a karɓewa ƙungiyar Action Against Hunger takarrun 'yancin gudanar da ayyukanta. Kuma a daidai lokacin da yanayin hunturu ya kai ƙololuwa wajen yin ƙamari a Gaza. Isra'ila na son ganin dukkan ɗaukacin ƙungiyoyin agaji masu gudanar da ayyuka a yankin da su gabatar da bayanai dalla-dalla kan ma'aikatansu a Falastinu. Babban jami'in ya danganta wannan doka ta Isra'ila game da ƙungiyoyi masu zaman kansu a matsayin wani salo da zai dakatar da 'yan Hamas da amfana da ayyukan taimako da na agaji. Ya jaddada da cewa domin dokar na da ma'ana ko ƙamshin nuna cewa kayan taimako da agaji za su shiga a yankin ne idan kawai an amince da a shigar da su. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta jaddada cewa dokokin ƙasa da ƙasa kan kare haƙƙin bil'adama sun yi bayanai ƙarara kan lamarin. Saboda haka kayan taimako da agaji irin na jin ƙai dole ne su isa ga masu buƙata a cikin irin kowane yanayi.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce dakaranta na haɗin gwiwa tare da sauran hukumomin tsaro sun yi nasarar ceto sama da mutum 1,000 daga hannun masu garkuwa da mutane. Sun kuma yi nasarar kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 189 da alburusai kusan 4,500 a tsawon shekara guda a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai masana na cewa duk da nasarar da rundunar ke cewa tana samu, akwai sauran aiki a gabanta. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin wani taro da aka gudanar a barikin soja da Giginya a jihar Sokoto kan nasarorin da aka samu a ayyukan tsaro, kwamandan shiyya ta biyu ta rundunar tsaron haɗin gwiwa a arewa maso yammacin ƙasar, Manjo Janar Ibikunle Ajose, ya ce dakarun sun ƙwace babura 305 daga hannun 'yan bindiga da dabbobi da aka sace guda 4,323 tare da kashe jagororin 'yan bindiga da dama. Kowane irin kallo masana harkokin tsaro ke yi a kan halin da ake ciki a arewa maso yammacin ƙasar a tsawon shekarar 2025? Dr. Kabiru Adamu shi ne shugaban kamfanin samar da tsaro na Beacon Security Intelligence Limited.
Buri da ake da shi na ƙarfafa haɗin kai tsakanin ɓangarorin tsaron nan kamar an fara cin mishi in ka duba irin nasarorin da suke ikirarin sun samu. Amma wani abu wanda ke dole ne zahiri mu yi la'akari da shi shine yawan waɗanda aka kashe. Bana an kashe fiye da mutum 10,000, haka kuma an sace jama'a don karɓan kuɗin fansa fiye da 7,000. To in ka haɗa da abin da ya faru a bara da waɗanda aka kashe bara da waɗanda aka kashe bana, zan babu wani bambanci, dukan 10,000 10,000 ne. To a taƙaice dai duk da waɗannan nasarorin da jami'an tsaro ke nunawa sun samu, bai yi wani tasiri sosai ba. Kuma abin da ya jawo wannan shine rashin ɗaukan matakai na daƙile dalilan da ke jawo matsalar tsaron. Misali matsalar tattalin arziki, matsalar zamantakewa, matsalar ɗumaman yanayi da makamai da suke iya shigowa da su kansu 'yan bindigan da suke da dama na shigowa tsakankanin ƙasashe.
A gefe guda kuma, rundunar tsaron haɗin gwiwa ta JTF da ke arewa maso gabashin ƙasar tare da dakarun Operation Haɗin Kai Sun kama wani da suke zargi ɗan ƙunar baƙin wake ne ɗauke da kayan haɗa bam a babban masallacin banki da ke jihar Borno a jiya Talata. Sai dai an jiyo rundunar 'yan sandan ƙasar na cewa a yi hattara, mutumin da su ne suka kama shi bincikensu bai nuna yana ɗauke da wani abu na haɗa bam ba. Su kuwa dakarun sojin ƙasar da ke gudanar da sumaman yamma iyakan Najeriya da Kamaru sun kama wata mota ƙirar Fijo ɗauke da buhuna shida na taki yuriya wanda ake zargin ana amfani da shi wajen haɗa bama-bamai. Har wa yau Dr. Kabiru Adamu ya mun ƙarin bayani kan hangensa game da sha'anin tsaro a arewa maso gabashin ƙasar a shekarar 2025.
Akwai alamu da ke nuna cewa irin haɗin kan da ke tsakankanin jami'an tsaro ya fi ƙarfi bisa ga yadda ake da shi da. Ɗayan ɓangaren kuma akwai alamun cewa tattara bayanai da tantance shi yanzu kama ya fi tasiri wurin irin matakan tsaro da suke da samu. Tun ga irin wayannan kamen da ake yi, gaskiya yawanci abin da ke kawo shi tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence, da kuma amfani da shi. Misali yanzu ka yi amfani da taki na urea, to ba wai sai an bari ba misali ya kai gare su sannan a ɗau irin wannan matakin, tunda an kama mota ɗaya yana iya yiwuwa mota 10 ko fiye da haka ma sun kai ga su 'yan ta'addan wanda za su iya amfani da shi kuma wurin yin bama-bamai.
A baya-bayan nan dai, dakarun sojin ƙasar na ci gaba da matsa ƙaimi wajen kai hare-hare kan 'yan ta'adda duk da hare-haren da suke kaiwa kan fararen hula a ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman bayan matsin lamba daga wasu ƙasashen duniya da kuma al'umman Najeriya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da muka je makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, da yammacin jiya ne aka kammala zaman majalisar mashawarta ta ƙasar karo na biyu bayan shafe makonni 2 ana gudanar da ayyuka. Majalisar ta gabatar da shawarwari da suka shafi siyasa da zamantakewa da tattalin arziki, ciki har da tsayar da ranakun aiki daga Litinin zuwa Alhamis da Asabar, yayin da Juma'a da Lahadi za su zama ranakun da ba na aiki ba, tare kuma da kafa kwamitocin sa ido na kishin ƙasa da kuma ƙarfafa yaƙi da barace-barace. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bisa buƙatar shugaban ƙasar ne Janar Abdurrahman Tchiani, Majalisar Mashawartan ta yi nazari kan daftarin dokoki da dama da aka gabatar mata da suka shafi sake fasalin ƙasa ko hilaye, manuhohin aikin noma da kuma kwaskwarimar doka mai lamba 2024-33 ta ranar 22 ga watan Yulin 2024 da suka shafi hutun jama'a. Kan haka, majalisar ta yi aiki tuƙuru a tsawon makonni 2 inda ta bayar da shawarwari kamar yadda Alhaji Ahmadu Labo Maraya, mashawarci a CCR Kenya, mana ƙarin bayani yana cewa.
Lalle mun ba da shawarwari kawai misali salloli na ƙasa na addini kuma da na ƙasa. Ai akwai sallolin da ake yi wanda mu bata ma shahin ba, mu san wa kirkiro su ba. Ba mu san daga ina muka samu wannan sallolin ba. To nan ma mun ba da shawarwari salloli wanda za a gyara mu huska wa'anda ba su taɓa addinin mu kuma ba su taɓa mutuncin mu kuma ba su taɓa kilcir ɗin mu ta 'yan Nijar.
Sabon tsarin hutun ƙarshen makon, wanda ake ganin zai iya haddasa matsaloli a fannonin da suka haɗa da na tattalin arziki, zamantakewa da rayuwar al'umma, za ta ba Musulmi da Kiristoci damar samun hutu a ranakun ibadarsu. Shawarar da wasu 'yan ƙasar suka yaba da ita suna cewa.
Yanda dai duk za su yi mai kyau ne gare mu, saboda wannan ya nuna cewa ba a so su bayan Allahn Kiristoci a cutar da su, don haka ba a so a cire Lahadin. Tunda duka cikin abin da suka ba da, shawarar da suka ba da, ba su ce Juma'a Asabar ba. Sun dai gwammace ma Lahadin ta shigo ciki, kenan kowa dai zai samu rabon shi. Wannan shine ake ce ma adalci.
Yana da kyau ai a ce an ba da wannan rana, tunda wancan da ake ba da ai ana ba da su dai na samdi dimansh, amma ai ba su da wani fa'ida. Amma in aka hidda ranar Juma'a, gaskiya wannan lazari yayi kyau a ganin mu. Sun yi babban tunani ƙwarai, kuma Allah ya saka musu da alheri.
Sai da a cewar Muhammadu Garba Damana na ƙungiyar CCLD bunƙasa, akwai buƙatar a yi dogon nazari kan wannan shawara.
Ni ban san ba wani hanya suka bi da suka sa hutu, amma abin da na sani, duk abin da ake yi yana son tsari. A ganin su sun gani a aiki a Tinin, a Talata, Laraba, Alkamis, bandari a saya, a Sibti a yi aiki kuma ran Lahadi kuma ake a saya. Kadai ni abun nan, amma ni a ganina Allah ya sa mu dace harkan nan dai a duba a gani dai yadda za a yi. A yi tsari mai kyau tun da ka amince cikin duniya muke, ba mu kaɗai ne ba. Ranar muke hutu wasu suna aiki, ranar muna aiki wasu ko suna hutu.
Game kuma da shawarar kafa wasu kwamitoci na kishin ƙasa da za su riƙa sa ido da sintiri bisa tafiyar al'amuran ƙasar da ake kira Brigade de Veille Patriotique, 'yan ƙasar masu ra'ayi irin na Rafi'u Abba cewa suke.
Harkar kwamiti nan Nijar muna da matsala, saboda mafi akasarin kwamiti idan an ka tashi sa shi ba a ɗauko mutane ingantattu waɗanda ya kamata. Akwai mutane na kirki, akwai mutane salihai wanda duk kwaramniyar da ake babu ruwansu.
Majalisar CCR ta kuma ba da shawarar kawo gyara, zamanantarwa da sake farfaɗo da wuraren noma, gami da gonakin noman irin shuka, hukumar kula da ruwan ƙarƙashin ƙasa OFEDES, da wuraren da aka sadaukar don kiwon dabbobi da inganta su. Manufar kuma ita ce ƙarfafa wadatar abinci da tattalin arzikin ƙasar.
A gaida Cima'ila Isufu. Kuma yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ta yanzu kuma sai hiranmu ta musamman. Kwamitin bincike kan ciwon koda da ya zama ruwan dare a wasu sassan jihar Yobe da makwabtanta ya ce nan da 'yan watanni zai fitar da cikakken rahoto kan nazarinsu game da abin da ya gano da ke illa ga kodar mutane. Hakan na zuwa ne bayan kwamitin ya fitar da rahoton farko-farko wanda ya ce ya gano sinadaran ƙarfe masu nauyi a cikin samfur na ruwan da suka gwada a garin Gashuwa. Kwamitin dai wanda ya ƙunshi ƙwararru kimanin 50 ya ce yana kuma nazari akan ƙarin wasu abubuwan amfanin jama'a waɗanda su ma ake zargin mai yiwuwa suna kunshe da sinadaran da ka iya haddasa ciwon. Farfesa Mahmud Bukar Maina na Jami'ar Jihar Yobe shine jagoran masu wannan bincike, kuma abokin aiki na Zubairu Ahmad ya tuntuɓe shi domin jin sakamakonsu na farko.
Wannan bincike da muke yi wanda muka fara wannan shekara, muna ƙoƙarin duba abubuwa da yawa wanda suke iya kawo cutar ƙoda. In ka tuna na gaya ma kan cewa mun duba al'amari da ya shafi environment, wato mun karɓi samples na ƙasa, na ruwa, abinci, mun karɓi sample kamar na jini da urine da dukkan abubuwa dai. To a cikin kwanaki nan da suka wuce mun yi submitting ɗin report ɗaya daga cikin bincikenmu wanda ya shafi ɓangaren environment kenan.
Wato kamar ɓangaren da ya shafi muhalli.
Muhalli kamar dai yanayin shan abin da ruwan da ake sha, inda ake noma, abincin da ake girbewa, abubuwa da ya shafi wato environment, irin wannan abubuwan nake nufi.
Na'am.
So abin da dai kasance muke samu abin yanzu hakan nan binciken biya ba tsaya ba, muna kan yi. Amma dai early science ya nuna mana kan cewa ruwa a angoyi da yawa da suke kaman ƙaramar hukumar Gashuwa kenan suna tare da contamination ɗin wasu abu da ake kira kamar heavy metals.
E, wato kamar sun gurɓata da abubuwan da ke da alaƙa da ƙarafa haka ko ƙarfe.
Haka haka. So kuma wa'annan heavy metals ɗin kamar alal misali su cadmium, kamar su wani arsenic, kamar su wani lead, kamar su wani chromium, wannan abubuwa ne da an riga an sani dama suna da matsala. Kuma wato babbar hukumar World Health Organization akwai kamar limit da suke cewa idan limit ɗin da yake cikin shan ruwan mutane na wa'annan elements ɗin ko chemicals ɗin ko kuma heavy metals ɗin yayi yawa, to zai iya kawo cutar kidney. To mun samu kan cewa gurare da yawa suna da irin wannan heavy metals ɗin a limit ɗin da ya wuce abin da World Health Organization suka faɗa.
Duk da dai baya ga Gashuwa da ka faɗi, ban san ko kila akwai ɗan ƙarin garuruwa ba waɗanda kuka lura da kamar wannan binciken naku yake duba kansu.
Babu shakka, saboda ai ka san duk wani bincike da zaka yi a science muna kira wato dole sai ka duba gurin da akwai abin da gurin da babu. Saboda hakan ne zai baka daman fahimtan kan cewa shin wannan abin yana faruwa ne
Kamar baya ga Gashuwa wai akwai kamar na ji kamar irin su Jakusko suke da sauransu, domin mu ɗan san sunayensu ne. Watakila inda ya fi kamari.
Yawwa, to yanzu dai kaga binciken da muke mun karɓi samples a Gashuwa kuma mun karɓa a Damaturu. Gashuwa saboda shine gurin da ya fi yawan wannan al'amari. So Damaturu kuma saboda ya kasance ba shi da yawa ko kuma zaka iya cewa ma low risk. So wannan ne zai ba mu daman tantancewa yau saboda al'umma abincin da ake ci ne, saboda ruwan ne, saboda yanayin jinsin mutanen ne. So wato guri biyun nan su ne inda ya kasance muka saka binciken mu. Wato kuma mun gama muna comparing din binciken kuma da wasu irin wuraren da aka yi a wasu wurare a duniya ma, domin ya kasance mun iya tantancewa kenan shin me ya bambanta a mutanen Gashuwa Da wa'annan guraren da ya kasance muka duba kuma aka duba a cikin binciken da aka yi a wasu gurare, sai ya kasance mun iya cewa eh, wannan shine abin da yake kawowa, wannan ba shi ba ne abin da yake kawowa.
Kasancewar wajibi ne jama'a su yi amfani da ruwa yau da kullum, kamar wani mataki aka ɗauka ga su waɗanda abin ya shafa? Akwai wata hanyar tsaftace ruwan da suke sha kenan kafin a kammala shi wannan bincike?
Ya wace wannan tambaya taka tana da fa'ida sosai sosai. Abin da yasa na ce tana da fa'ida shine kaga mu a bincike na kimiyya akwai bambanci da yau a ce ai level ɗin abu da aka samu a cikin ruwa ko a ƙasa yana da yawa da kuma kan cewa wannan abin shine ya kawo wannan cutar. Ko ka fahimce ni?
Eh.
So yanzu analysis da muke yi, wanda in Allah ya da shi ma nan da wata ɗaya ko biyu ko uku za ku samu, za mu yi present result wa shi mai girma gwamna. Analysis da muke shine muna son mu yi ƙoƙarin tabbatarwa to wannan yawan da aka ce mun samu.